Ya ‘yan uwana, duk wani mai matsayi a duniya, duk wani mai daraja a duniya, duk wani mai mukami a duniya, in dai mutum ne ya samo wannan darajar da wannan abin ya ɗosano ta daga gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato gidan suna na Fadimatu Zahra'u. Na Fadimatu Zahra'u tsoka ce daga jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mai gidanta Aliyu Haidar yake cewa in ta rikide tana yi masa tafiya sai ga kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ba mu so na Fadima ba, ba ma san Annabi. Wanda baya san Annabi baya san Allah, ba shi da amfani zuwansa duniya. Nana Fadima ita ce a cikin 'ya'yan manzon Allah wadda ce fice shura. Lokacin da Nana Khadija ta haifi Nana Fadimatu Zahra'u, ita kanta haihuwarta ta ba ta mamaki. Lokacin da ta kirawo Annabi alaihi salatu wassalam, take gaya masa, Annabi yake gaya wa Nana Khadija, Allah ya ƙara yadda a gare su gaba ɗaya. Inda kika ga wannan nema haka aka haife ni. Kuma nan take Annabi alaihi salatu wassalam ya umarci Nana Fadima ta ba da abubuwan da ita kanta Nana Khadijatu da ta haife ta sai da ta yi ta ji daɗi sosai, ta ga karamomi da yawa wanda ba za mu iya faɗan su ba duk da ana ce mun lokaci yayi, amma aka ga karamomi da yawa a tare da Nana Fadimatu Zahra'u. Take Annabi alaihi salatu wassalam ya mata umarni kuma ta tashi ce tafiya a wannan lokacin kuma da haƙoranta. Nana Fadimatu Zahra'u a lokacin da aka haife ta, bayan wannan karamomi da aka gani na haihuwarta, da lokacin suna ya zagayo, mutanen Madina da mutanen Makka kowa ya yo shiri na cewa za a zo a yi walimar sunan Nana Fadimatu Zahra. Raƙuma, awakai, ma'aifinta shi ma sai jina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tanadi nasa. Sannan mutanen Makka da Madina sun tanadi nasu. Kuma ana cikin haka sai mala'ika Jibril ya zo ya gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam ya je bayan ɗakin Nana Khadijatu, Allah ya ƙara yadda a gare ta, zai ga wani saƙo. Yana zuwa iga jaka ya buɗe, yana buɗewa ya ga an rubuta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar. Annabi yana buɗewa ya ga kuma tare da zinare a ciki. Wannan zinare shi ma Allah ya ce zai yi hidimar sunan na Fadimatu Zahra'u. Nan Annabi ya sanar fa cewa to duk ina waɗanda suke shirin yin hidima, suke shirin yin walima, to Allah ya kawo nasa, amma a tsaida na kowa sai an fara da na Allah. Aka dubi wannan zinare zai kai darajar nawa, sai da aka sai abin yanka guda 5 aka yanka, sannan Annabi ya yi, mutanen Makka suka yi, mutanen Madina suka yi, duk a walimar samun na Fadimatu Zahra'u. Allah ya ƙara mata daraja. Duk wani wanda ya samu matsayi ko ya samu ɗaukaka, to ko ka kasance a halil baitin Rasul, watan jinin na Fadimatu Zahra'u, jikokin Annabi alaihi salatu wassalam, ko ka yi riko da su ka samu mafaka, madafa, malaka. Amma in ba ka da wannan, wallahi ba za ka samu wata daraja ba. Duk wanda bai kama gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wallahi ya zama sori a duniya, in ji Bature. Allah ka samu dace. Akwai lokacin da Nana Fadimatu Zahra, wa Allah ya ƙara yadda a gare ta, suka yi tafiya da ita da Juwairiya da Atika da Safiya, sun tafi daga cikin karamominta za su je. Kuma bayan sun shiga gidan da za su je, gini ne ba za a ce kamar irin wannan, tana daga kanta Nana Fadima ta ga wani waje yana zuba. Ta ce ya nan wajen ike zuba? Sai suka ce in zuba ike. Nan take da te wani abu te wani abu ta toshe wani abun, har abada wannan abun ba zai zuba ba sai dai in cirewa akai. Allah ya ƙara daraja ga Nana Fadimatu Zahra, Allah ya ƙara daraja ga ahlul baitin Rasul, Allah Ubangiji ya ƙara daraja da Hassan wal Hussein, ƴaƴayen Nana Fadimatu Zahra'u, jikokin ɗan gata.
Waye ɗan gata? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk wani wanda yake duniya ina cin arzikin annabi ne. Allah bai duniya da lahira ba sai dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya wuta ya aljanna, wanda ya bi shi ya saka shi a aljanna, wanda kuma ya saba masa ya saka shi a wuta. Ye rana ye dare duk muna cin arziki ne na annabi alaihi salatu wassalam. Wallahi ba wata tafiya, ba wata hanya da za ki bi ta biki bi ta kin sa annabi alaihi salatu wassalam sannan ki samu wata madafa ba. Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya tabbatar masa da matsayinsa na alkiyama. Allah ka sa muna daga cikin cetonsa. Ubangiji Allah ka ƙara wa Nana Fadima daraja da ɗaukaka. Allah Ubangiji ka ƙara wa Hassan wal Hussein daraja da ɗaukaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi.